Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'd. Daga cikin tambayoyin da suka gabata akwai tambayar da aka yi kan almar'atu saliha, mace ta gari, mace ta kirki. Wane ababe ne mace ke haɗawa a ce ita wannan macen mace ce ta kirki? To amsar wannan tambayar, babu ko shakku, idan aka ce almar'atu saliha, mace wadda take mace ta gari, mace ta kirki, ana jingina ta ne zuwa ga as-salah. Idan aka ce as-salah shine nagarta. Abinda ake kira nagarta a dunkule ababe ne guda biyu: aikata ababen da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da su, nisantar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Wannan shi ke sa a ce mutum ya zan mutumin kirki, ya zan mutumin ƙwarai. Abin da Allah ya mai umarni da shi, yakan yi ƙoƙari ko da yaushe a wajen aikata shi, baya ƙasa a gwiwa, a iyakacin ƙoƙarin shi da iyakacin ikon da Allah ya bashi. Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku da gwargwadon iyawarku. Haka a wajen nisantar ababen da Allah ya haramta, duk abin da Allah ya haramta mace ta gari tana ƙoƙarin nisantar shi, ba ta aikata shi. Allah ya ce wa tilka hududullah, waɗannan su ne dokoki na Allah, iyakokin shi, abinda ya haramta kada mutum ya kusance shi. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa, wanda duk ke tsallaka iyakokin Allah yana aikata abinda Allah ya haramta mai, to babu ko shakku mutumin ya ainihin zalunci kanshi. Almar'atu saliha mace ce mai addini, mace ce wadda take kula da addini sosan gaske. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ya ambaci dalilai wanda ke sa ake auren mata, ya gai cewa ana auren mace saboda kyawanta, ana auren mace saboda dukiyarta, ana auren mace saboda dangantakarta da kasancewarta 'yar manya ko abin da ya kama da haka. Amma sai Annabi ce fadfar bi dhati din taribat yadak. Annabi sai ma mutum zaɓi, ya ce ka zaɓi mace mai addini. Da haka mace ba za ta taɓa zama macen kirki ba, mace ta gari, sai ta zamanto tana kula da addininta, kama tun daga abin da ya shahi tauhidi, haka abin da ya shahi imani da kula da imaninta da nisantar abin da zai kawo gargada ko matsala game da imaninta ko abin da zai rusa mata musuluncinta. Wannan duka almar'atu saliha, mace ta gari, tana ƙoƙarin la'akari da su. Shi yasa mace ta gari ba ta zuwa wajen bokaye, ba ta zuwa wajen 'yan tsubbo, ba ta zuwa wajen 'yan duba, saboda mai waɗannan ababe wanda suke kawo matsala imaninka. Kamar yadda Annabi ya gai sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo wajen ɗan duba ko ya zo wajen boka ya tambaye shi game da wani abu, kun mutum ka gaskata shi, to ka kahirce mu abin da Allah ya saukar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ma kuma tambaya kaɗai kai, ko da baka gaskata, tambaya kaɗai, kwana 40 Allah baya karɓan sallar ka, kamar yadda ya zo a cikin Sahihi Muslim. Haka mace ta gari tana kula da sallolinta. Sallar ta takan ba ta muhimmanci, takan yi ta a lokacinta a bisa kan yadda shari'a ta yi umarni. Kullum takan yi ƙoƙarin neman fahimtar addininta, ta san yadda ake arwalla, yadda ake wanka, yadda ake tsalki, yadda ake sallah. Sannan idan tana da miji, in ka kalli alaƙarta da mijinta, alaƙa ce mai birgewa. Idan mijin ya kalle ta za ya ji daɗi, idan ya mata umarni za ta yi mai biyayya, in ya hana ta za ta hannu. Wannan duk yana daga cikin siffofi na almar'atu saliha, mace ta gari. Kamar yadda yana daga cikin siffofi da halayya na mace ta gari, mace ce wadda zaka same ta tana da hali na ƙwarai, baka samun ta da mummunan hali. Idan ka ɗauka abin da ya shahi miyagun ɗabi'u da ake samu na halshe, mace ta gari tana nisantar su. Ba za ka same ta da ƙarya ba, ba za ka same ta da annamimanci ba, Ba za ka same ta da gulma ba, ba za ka same ta da zagi ba, da tsine-tsine. Wannan duka mace ta gari takan yi ƙoƙarin kiyaye kanta daga gare su, saboda ƙarya abu ce wadda take babban zunubi ne, mai yin ta fasiki ne. Kamar yadda yi da mutane, gulma, cin naman su, waɗannan dukkan su manya-manyan zunubai ne. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, kamar yadda Allah ya haramta wani ya ci naman wani. To wannan in mutum yana yin su akan kira shi fasiki. Haka zaka isko mace ta gari takan mace ce mai zurhin hankali da hangen nesa. Idan za ta yi magana, ta san irin yadda za ta furta magana, ta yadda za ta auna wannan magana, wannan magana alkhairi ce ko magana ce ta sharri. Idan ba ta da alheri sai ta barta. To da ba za ka samu mace ta kirki ka isko ta kamar mai yawan zagi, irin yadda za ka ji waɗansu mata miyagu, ɗan da ta aihuwa ma in ta fara ɗura mai zagi, wata ma har mijinta in ta yi hushi za ta dinga ɗura mishi zagi, za ta ci mutuncin dattijawa, ba ta girmama makwabta da sauransu. Wannan ba ɗabi'ar mace bace wadda take ta gari. Kamar yadda almar'atu saliha, mace ta gari, daga cikin ɗabi'unta za ka same ta mace ce mai jin kunya. Shi kuma jin kunya ana gane shi ne da ababe guda biyu. Idan mutum yana so ya san mace tana da kunya ko ba ta da kunya, ta hanya biyu ne ake gane. Hanya ta farko, tahiyarta. Dan mace, idan mace ce wadda ta siffantu da jin kunya, idan tana tahiya za ga tahiyarta tahiya ce ta natsuwa, sannan cikin titi ba ko ina take iya kama ba. Idan ta ga maza za ta raɓe gehe, ta yadda ba za a zo a ce ta yi ƙirji da ƙirji ta bugi namiji ta huce, ko ta ga maza bata ma ɗauke su, ko kawai haka za ka ganta yankam yankam kamar an koro wata dabba ko abin da ya kama da haka. Tana da kiyayewa a cikin tahiyarta ta ɓangaren hanyar da take bi da kuma irin yadda take tahiya da sauransu. Sannan kuma idan ta buɗe baki tana magana, za ka san tana da kunya ko ba ta da kunya. To wannan su ne ababe biyu da ake gane cewa mace na da kunya ko ba ta da kunya. Wannan kuma malamai sun ɗobo shi ne a cikin Qur'ani, inda Allah yake cewa a cikin kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, bayan ya haɗu da waɗannan 'yan matan guda biyu, ya ɗebo musu ruwa. Bayan sun koma gida, ɗaya ta ce ma baban nasu, "Wannan ya kamata ka ɗauke shi wanda zai rinƙa yi maka aiki." A lokacin da ta dawo ta kira Annabi Musa, Allah ya bayyana cewa tamshi ala istihya'in, ta zo tana tahiya, tahiya ta jin kunya, ma'ana tahiya ta mutunan da ya siffantu da jin kunya. Sannan kuma qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Sannan kuma sai take ce mai, Allah ya ba da labarin salon yadda ta yi ma Annabi Musa magana, salo ne wanda shi ma za ka ga akwai nau'i na jin kunya a ciki. Da haka hitsara da rashin kunya ba ɗabi'ar mace ta ƙwarai ba ce. Kamar yadda yana daga cikin ɗabi'u na mace ta gari, mace ce mai sutura, za ta suturce jikinta, ba ta barin jikinta a sake ta yadda kowa zai ga jikinta, da wanda ya halatta ya ga jikinta da wanda bai halatta ba. La, tana kama kanta, saboda Allah ya mata umarni cikin Qur'ani, yakan cewa Allah yakan ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina 'alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Allah ya farillantar da suturce jiki akan mata a cikin wannan aya. Saboda haka almar'atu saliha mace ce wadda ta haɗa addini da kuma kyawawan ɗabi'u. Da haka addini, kana aika samu mutum yana da addini amma baya da halayya na ƙwarai, to wannan babu ko shakku kasawa ce. Shi yasa hatta a babin maza, Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a hadisi wanda al-Imam Muhammad Nasiruddin Albani ya ingantar da shi, manzo Allah ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo muku wanda yake da hali na ƙwarai, sannan mutum ne yana da addini yana da hali na ƙwarai. Kana iya samu mutum yana da aƙida mai kyau, yana da addini, yana kula da sallah, amma halayen shi ba su da kyau. To irin wannan ba a bashi aure. To haka ɓangaren mata su ma, za ka iya samu tana da addini amma dai halinta baya da kyau. To irin wannan ita ma aurenta matsala ne. Kenan mace ta kirki wadda ta hi dukkan mata ita ce wadda tana tsare iyakoki da dokokin Allah, abin da Allah ya umarni da shi tana aikatawa, wanda Allah ya hana ta kan hannu, sannan kuma tana da halayya da ɗabi'u wanda suke nagari. Wassalamu alaikum.